Ayyukanmu. Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu, Allah ya karɓa mana duk ayyukanmu. Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu, Allah ya karɓa mana duk ayyukanmu. Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu, Allah ya karɓa mana duk ayyukanmu. Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon Afirka TV 3, barkanku da warhaka kuma barkanku da sallah, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryenmu na Idi, na sallah kenan. Shirin barka da sallah wanda yake zo muku kai tsaye a akwatunan talabijin naku yanzu haka kai tsaye. Yan uwa, muna muku barka da sallah, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an yi sallah lafiya, kuma Allah ya sa an ci nama lafiya ga wanda suka ci, ko kuma mu ce wanda ba su yanka ba kuma su ma Allah sa su ci lafiya. Shirin barka da sallah wanda ke zo muku kai tsaye a akwatunan talabijin naku na Afirka TV 3 daga nan gidan Afirka TV 3. Shirin barka da sallah wanda za mu tattauna tare da 'yan uwa ɗalibai wanda suka yi sallah a nan Sudan. Za mu ji ya suka yi sallah kuma su isar da saƙon gaisuwa na sallah a ahalinsu, cewa ina tare da baƙi guda biyu daga tarayyar Najeriya, baƙi guda biyu daga tarayyar Niger. Baƙi na, muna muku barka da shigowa wannan gidan Afirka TV 3 kuma a shirin barka da sallah.
Barka ka dai.
To nan a ne hannun dama na muna tare da Aliyu Muhammad Ibrahim, kuma na kusa da shi shine Abdulsamad Muhammad Ma'azu. In na dawo nan muna tare da ɗan uwa Yahaya Ahmad Muhammad, ɗan uwa abokin aiki nan Afirka TV 3, shi ma producer ne. Sai kuma na kusan hannun Malam Yahaya shine Ahmadu Zakari Nafi'u. To kahin mu shiga dai, ina gani yan uwa, kamar yadda kuka ji matashiya cewa gaishe-gaishe ne na sallah kenan, barka da sallah. Sannan kuma yan uwa masu kallon mu kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya kira ta akwatunan talabijin namu, ko akwatunan talabijin namu zai nuna muku lambobinmu da za ku iya kira kuma sai ku yi gaishe-gaishen ku, mutum ɗaya ne, mutum biyu, ko kuma yadda dai ya sauƙaƙa insha Allah. Amma kafin nan ni zan fara kenan in buɗe da gaishe-gaishe na. Na farko ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa iyalan gidan Alhaji Adamu Arzika sun yi sallah lafiya, tare da na ce dai gaba ɗaya ina gani kenan zan game ɗaukiya da Alhaji Adamu, shine babana, da fatan ya yi sallah lafiya. Sannan kuma sai ma'aifiyata ita ma da fatan ta yi sallah lafiya, sai kishiyoyinta gaba ɗaya sun yi sallah lafiya. Malam Aliyu Muhammad Ibrahim, ka ji dai kasancewa a nan Sudan ba a gida ake ba Najeriya, za ka yi dan bamu cikin minti ɗaya ya kai sallah a nan Sudan, kuma ya take bambancin ta yake a da nan da Najeriya? Sallah kace ta farko ko kuma ka shayi ne?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko dai ina yi wa shi gidan rediyon nan, gidan talabijin ɗin nan fatan alkhairi.
To Allahumma amin.
Gaskiya da akwai bambanci ƙwarai da gaske yanayin sallah a nan da kuma gida Najeriya. Duk da dai wannan ba ita ce ta farko ba.
Ah, kenan an shashayi kenan.
Wajen za a ce ta biyar ko kuma.
Kai lalle a ce kai ma tsoho ne.
Tun da karatun ma dai an kare shi.
To Allah sa mu karatun albarka.
An ƙare shi. Akwai bambanci gaskiya. An ƙare karatun. Bambancin shine kamar da ka sani mu can gida Najeriya, in aka ce yau sallah ce babba, za ka ga ana ta yanke-yanke ko ina. Kuma ga bisa al'ada ranar sallah kawai za ga yawanci kayan ciki ake amfani da shi. Bambanci ga nan za ga su gaba ɗaya komai suke haɗawa su gyara su yi komai. Kamar ka ce ranar da mutum ya yi layya, kawai ranar ya gama cinye nama.
Ya ƙare naman ya ƙare shi kenan, kawai an cinye shi an wuce wajen.
Yau ba ga wancan Najeriya ba, sai ka samu wani ya kai sati, wani fiye da sati ma, yanda abubuwan suke.
To balahi Malam Aliyu Muhammad Ibrahim, za mu koma wajen dan uwa Malam Abdulsamad Muhammad Ma'azu. Malam Abdulsamad, sallah na san dai ba ta farko bace ba, an shashayi da ina gani. To ya aka samu kai a cikin ƙasar Sudan kuma a nan garin Khartoum?
Sallah ya take da can gida?
Assalamu alaikum
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da wannan lokaci. Kuma muna muku barka da sallah. Bayan haka muna wannan TV mai albarka barka da sallah kuma. Allah ya karɓa muna abin da muka yi a cikin wannan kwanaki na Zulhijja.
To madalla. Allahumma amin.
Lallai akwai bambanci sosai na sallah tsakanin nan da gida. Kamar yadda kuka faɗa, wannan ba ita bace sallah ta farko. Ina ga ita ce karo na uku kenan.
Ta uku kenan.
Lalle ita shine karo na uku. Bambancin da ke da kwai suna da yawa, sai dai in faɗi wasu daga cikinsu.
Yawwa, to a ɗan faɗa mana wasu daga
Bambanci na farko, gida idan aka yi sallah misali, ko a ce ranar da ake cewa gobe sallah, za ka gane cewa lalle akwai sallah, Lalle Idi ya zo.
Sallah Idi ya zo.
Irin sharar gari da sauransu, tsaftace gari da sauransu, amma nan ba haka ba ne. Kuma kamar misali ranar sallah nan za ka ga idan aka yanka wannan dabbobi, to za ka ga wannan nama da ɗanyensa haka ake amfani da shi ko ake rarraba shi, ake rarraba shi haka.
Ake daddatse shi saɓanin gida.
To saɓanin gida. Gida sai sun gasa wannan nama, idan suka gasa shi sannan a raba bayan Allah. Saboda za ka samu wani bai da halin da zai zai soya shi.
Da soya shi ko kuma dafa shi.
Amma wannan gida za ka ga suna da al'ada mai kyau, wadda al'ada ce kuma ta yau an gyara ma shi, za ka je kawai ci za ka yi.
Za a baka shi kenan.
Saɓanin nan, nan haka za a baka shi ɗanyen shi.
Can za ka je ka sarrafa abinka.
Yauwa, za ka je ka sarrafa abinka.
To madalla. Malam Yahaya Ahmad, in na dawo ɓangaren ka, mun san sallah dai wannan ta kai ta 10 ma na sani ko. To Malam Yahaya, ya aka shayin sallah na?
Gaskiya sallah a nan ita ce sallah ma na ganin ya kai kamar na 12 haka nan ko sha.
Masha Allah.
Eh, dan ce
An ɗauki shekaru da dama a Sudan kenan.
Gaskiya. So gaskiya sallah a nan tana da ɗan bambanci da gida. Sabida ka ga mu gida misali sallah kamar misali kamar usra, familin ku yanzu misali, nan yadda suke yi shine yanzu kamar 'ya'yan mahaifinku, kowa da kowa in lokacin sallah za ku taru a gidan mahaifinku. Za ku koma ƙauye, za a tattaru, kowa da 'ya'yan shi, kowa da iyalin shi, in kuna da ƙannai mata da sauransu, kowa da kowa zai zo a taru. Su kansu 'ya'yanku za su san cewa wane ɗan wajen wane, wanda yake nesa, duk dai an haɗu. Sannan yau za a yanka na mahaifi, na babban ɗa, za a taru gaba ɗaya a cinye.
Duka lokaci guda za a yi.
Duk lokaci ɗaya. Sai kuma gobe sai a tsallaka gidan ƙaninka da yake a garinku, sai can za a taru. Shi ma a wannan washe garin za a yanka a gidan shi gaba ɗaya. In an yanka, shi ma a wannan ranar dai ba abin da zai kwana.
Eh, shi ma za a ƙara da shi.
Ranar za su cinye. Washe gari za a tsallaka gidan wani shi ma. Amma tare da haka kuma bayan wannan abubuwan, a cikin nishaɗar da suke yi, wasanni da suke yi, suna sa wa yaran kamar competition haka na musabaka na wasu abubuwa, ɓangaren Ƙur'ani, yawa, gasa, Wata ɓangaren Ƙur'ani ko ɓangaren sira ko ɓangaren tarih ko ɓangaren abubuwa da wanda suka shafi addini da kuma rayuwa na yawwa Na gaba ɗaya.
Wata gasa dai, wani nishaɗi ne. Wasanni dai na nishaɗi kenan.
Sannan kuma duk wanda ya ci ana bashi ja'iza. To kaga Eh, domin kuma gida gaskiya wannan abun ban sani ba ne, amma dai a area mu kamar mu a Gashuwa, zan ce gaskiya ba mu da Gaskiya zan ce abin da ko akwai din bai mana wannan sosai ba gaskiya.
Ana bashi kyauta kenan. Babu wannan.
To shine bambancin gaskiya, akwai bambancin ka ƙara na kuma sannan abin da ke ƙara haɗin kai.
To, bari mu ji Malam Malam Amadu Zakari Nafi'u. Ya aka samu kai a ƙasar Sudan kuma a garin Khartoum?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna miƙa saƙon gaisuwa na barka da sallah da wanda suke sauraron mu daidai wanga lokaci.
To madalla, Allah sa suna jin ka.
Mubasharatan kamar yadda kuka tambaye ni, gaskiya mun ga bambanci da yawa a sallar gida da irin nan sallah ta Khartoum. Kasatan ma da ke sallar mun sha yin ta har zuwa wajen karihu na huɗu.
Gaskiya ne.
To amma duk wanda suka gabace ni sun yi bayani, sai dai ɗan abin da nake son ƙara. Kamar yadda Bahaushe ke ma taken sallar nan a yi layya kakan nama. Ni zan yi bayani ne wajen nama.
Eh, haka ne, gaskiya.
Saboda gaskiya Na haka malam Bahaushe ke cewa layya kakan nama.
Layya kakan nama kenan.
To wajen bambancin gyaran nama akwai gaskiya difference da yawa tsakanin nan gida da nan Sudan da gida.
Akwai bambance-bambance kenan.
To matsalar da ake samu mu can gida, in aka ce yau layya ne, Duka usra kowa zai kawo nashi a yanka kai tsaye.
Duka family.
Kuma ana iya soye shi, wasu kuma suna gasa shi tun kafin su soye shi. To wannan zai kai wata 3, wata 4 ana aiki da shi. Mai amma nan bambancin Sudan, su kawai haka nan suke ida da shi.
Da an yanka shi daga nan a daddatse a sashi a tukunya kawai a dafa shi, kowa ce ta ya shiga harkokin shi.
To wannan a dafa shi. Dan ni na taɓa tambaya wani ma na ce wai me yasa kuke haka? Suka ce a ai sun yi so nama yana ɗanyen shi su ci shi. Na ce to mun ka tai irin wajen mu.
Gaskiya ne. Eh, dan nan ana ɗan cin wani nama ɗanye ma kaga saɓanin gida kenan.
Saɓanin gida kenan. Gida za ka ga nama an soye shi an gyara shi yanda za a ajiye shi ya ɗau tsawon lokaci. Kuma naman layya da wuya za ka ga gida an sa shi cikin sallaja. A kawai wannan suyar ba sa shi cikin firiji.
Gaskiya ba sa shi cikin firiji kenan.
Mai amma nan ya sha bambam, duk ajiyar da suke ma a ɗanye suke ajiye shi.
Mm. Mm.
Masu ƙoƙari kuma tun ranar da suka yanka ranar suke aika da shi.
To, 'yan uwa dai kun ga yadda take ta kasancewa da ni da wannan zakakuran matasa da suka yi sallah a nan garin Khartoum. Malam Aliyu Muhammad Ibrahim, in na dawo kanka zan baka dama ka gaida kamar mutum biyar kafin kuma mu sake dawowa. Kenan ana iya isar da gaisuwa, saƙon gaisuwa ga iyali can gida Najeriya kenan.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko dai zan miƙa gaisuwa ta ga wato ainihin mahaifiyata na farko kenan, Hajiya Habiba, fatan ta yi sallah lafiya.
Mhm. Allahumma amin, Allah sa ta yi sallah lafiya.
Allah Ubangiji ya maimaita mana.
Amin, amin.
Sai kuma maigidanta Alhaji, Baba Alhaji, da fatan shi ma ya yi sallah lafiya.
Aha. Allah sa yi sallah lafiya.
Sai kuma ɗaya mahaifiyar tawa, ita ma ina mata fatan ta yi sallah lafiya.
Allah sa sun yi sallah lafiya kuma suna gida.
Sai kuma yayye da ƙannai da abokanan arziki, fatan duk sun yi sallah lafiya.
To.
Allah Ubangiji ya maimaita mana.
Amin, amin.
Ka ce biyar ko?
To ai kai ma ƙwaya 100 kai malam. Saboda ka haɗe gaba ɗaya familin ka ce ƙanne da yayi wannan ma kusan 1000 ne ma. To za mu je, za mu sake dawowa kar ka damu.
To ai. To shi kenan.
Insha Allah akwai dama. Malam Abdulsamad, za mu zo wajenka mu ji a aika saƙonnin gaisuwa wajen iyalai da suke gida.
Daga farko dai ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga mahaifina, shine Malam Auwal.
Mm. Eh.
Kuma ina miƙa har yanzu saƙon gaisuwa ta zuwa ga mahaifiyata, ita ce Bilkisu.
Mm. Mm.
Da kuma abokanan zamanta, da kuma abokanan zamanta Ima da kuma Fati.
Allah sa sun yi sallah lafiya. Mm.
Ina fatan duka dai su yi sallah cikin ƙoshin lafiya kuma Allah ya karɓa mana wannan sallah da muka yi. Bayan haka ina miƙa sahihiyar gaisuwa ta zuwa ga sarkin garinmu, shine Alhaji Ado Musa.
Mm. Mm.
Ina fatan shi ma ya yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
To Allahumma amin.
Da kuma dukkanin musulmin duniya ina miƙa sahihiyar gaisuwa ta zuwa gare su. Ina fatan duk su yi sallah cikin ƙoshin lafiya.
Ina gani kai Malam Abdulsamad ka ce dukkanin musulman duniya ka yi gaba ɗaya kenan.
Eh.
Kai ina ga ka ƙare naka kenan ma za mu sake dawowa wajen shi.
Akwai saura, ai za a dawo.
To Malam Yahaya, in na dawo wajen ka kai ma ina gani dai ba za a rasa wanda za a gaida ba ina ji.
Akwai su, akwai su da yawa.
Akwai su. Amma to yanzu mutum biyar na baka. Mutum biyar za ka gaida kafin mu dawo.
Akwai, akwai su da yawa gaskiya.
To shi kenan ba laifi kana iya fara.
To da farko dai ina gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokacin, mun yi sallah lafiya.
Mm.
Allah ka maimaita mana, Allah kuma ya nuna mana baɗin baɗaɗa.
Mm. Mm.
So saƙon gaisuwa na farko, tun da mahaifa dai Allah ya musu rasuwa gaba ɗaya.
Amin ya rabbal alamin. Mm. To Allah ya ji ƙansu da gafara insha Allah.
Allahumma amin. Ina gaida yayan mahaifina ana ce mishi Ali Bisko da yake nan garin Gashuwa.
Mm. Mm. Allah sa ya sallah lafiya.
Da fatan ya yi sallah lafiya da shi da iyalanshi ƙannan da kuma ƙannan mahaifina mata Goggo Larai da Goggo Rabi. Da fatan su ma duk sun yi sallah lafiya.
Mm. Mm.
Sai kuma wadda take riƙe da ni, ita tana Saudiyya.
Mm. Ah.
Ita ma da fatan ta yi sallah lafiya kuma Allah ya karɓi ibada. Sai kuma abokiyar zamanta ita ma da take tana nan gida, ita ma tana ɗan fama da ɗan rashin lafiya hakan nan.
Amin ya rabbal alamin. Mm. Allah ya ba ta lafiya.
Muna ce mata Baba.
Mm.
Da fatan Allah ya sa ta yi sallah lafiya, Allah kuma ya ba ta lafiya. Sai kuma ina gaida babban yayanmu da kuma sauran babbar yayata ita ma antina.
Amin ya Allah. Mm. Mm. Eh, ina ga ai kai ma ina gani ba za mu sake dawowa wajen ka ba kenan. Ka gama?
Ah! Sai kuma sarkin garinmu Alhaji Abubakar Umar Suleiman.
Mm. Mm.
Shi ne muna ce mashi in bracket baban ne.
Mm.
Da fatan shi ma ya yi sallah lafiya.
Mm.
Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu.
To amin. Ina ga zan daka ma burki Malam Yahaya, daga nan zan je wajen Malam Ahmadu Zakari Nafi'u. Shi kuma mu ji daga ina zai fara.
To, kamar dai yadda mun jima muna neman wagga fursa na ma jama'a barka da sallah.
Eh, kenan an jima ana neman wannan dama kenan.
An jima ana neman wannan dama amma shi yau Allah ya kawo ta.
To ai ta samu yanzu Malam Nafi'u.
Alhamdulillah, muna gode ma Allah.
To ya kyau.
Da farko ina miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga mahaifiyata Sailuba.
Mm.
Kuma tsohon mu Allah ya mai cikawa, muna musu addu'a.
Allah ya musu gafara.
gafarta Ina gaida duka usrar shi gaba ɗaya da kuma yayin shi da ƙanin shi wanda suke ra'ayinsu.
Allah ya gafara.
Muna musu barka da sallah kamar yadda muke lafiya, Allah sa haka suka yi sallah lafiya.
Allahumma amin.
Kuma ina gaida abokina, babban abokina Dr. Jazuli Salisu.
To da fatan ya yi sallah lafiya.
Ina mai fatan barka da sallah insha Allah.
Fatan kuma yana sauraron ka insha Allah.
Kuma dukkan jama'a wanda suke salama a wanga lokaci su ma muna musu barka da sallah, mu mance ba da su. Da kuma babban yayana Alhaji Aqilu wanda halin yanzu suna Saudiya. Muna fata Allah ya tsare su kuma Allah ya sa ida aiki lafiya, Allah mai da su lafiya.
Allahumma amin.
Duka muna ma jama'a barka da sallah.
To yan uwa dai, kamar yadda kuka ji wannan samari sun yi gaishe-gaishen su na barka da sallah. Ni ma dai ina gani zan dan ari minti 1 ni ma dan yi tawa. To kuma sannan kuma masu kallon mu ba za mu muku ƙasa a gwiwa a ƙasa ake cewa ko?
Ƙasa a gwiwa.
Ko ƙasa a gwiwa. To ni na na Ba gwiwa a ƙasa.
Ka juya, ka juya.
Za ku iya kira kuma ku yi gaishe-gaishen ku idan dama ce wannan ta farin ciki, kamar yadda kuke gani dai ga gabanmu nan abubuwa da dama. Kenan idan kuna son kuma ku ɗan shigo cikin shirin kenan ga yanan kuna iya tattaɓawa idan na duk da na san wannan ya bambanta da irin na gida.
Namu na gida ƙwarai ga. Amma dai za su ci.
To, A za su ci. Ai na ma musu bismillah tun farko, ai na nuna musu, na ce musu gashi ba.
A to ai shine. Mirara ce ba za su ci ba.
Haka ne. To abinda ni zan fara da shi kuma bayan na gaida iyalan Alhaji Adamu Arzika sai in koma iyalaina.
Gaskiya ne.
Ina fatan uwar gida ta mai ɗaki na Husna Attahir Idris ta yi sallar lafiya tare da 'yata Yusra Muhammadu Shahir Adam, da fatan sun yi sallar lafiya. Sannan sai in koma in gaida yayan nuna gaba ɗaya tun daga Sa'adu Adamu Arzika kuma da Zuwaira Adamu Arzika, Hassana Adamu Arzika, Rabila Adamu Arzika da Murtala da Shukuriya da Mufaddala.
Eh?
Ai kai sai dama na baka fa.
A to wai
To sai Ibrahim, Ismail, su Abubakar duka da fatan sun yi sallah lafiya. Malam Aliyu, zan dawo wajenka kafin mu samu masu kira.
To To.
Aha, to ina gani ga malam mai ɗaukar hoto ya ce mani na samu kira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kirkiri ne. Eh?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Akwai ba.
Yawwa, malam daga Malam Gana.
Eh.
Muna jin ka Malam Gana, da fatan ka yi sallah lafiya.
Kwarai da gaske, an yi sallah lafiya.
To Malam Gana, kana da mutum biyar wanda za ka isar da gaisuwarka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Malam Gana, ka rage akwatin talabijin naka saboda mu fahimci juna.
Alaikum salam. Amin alaikum salam.
Eh, shine na ce ma Malam Gana, idan kana jina ka rage akwatin talabijin naka don saboda mu fahimci juna.
Daga Ghana. Daga Ghana.
Eh, na gane daga Ghana ne.
An sallah lafiya.
Lafiya kalau.
To ina ga da Abubakar.
To da fatan Malam Abubakar yana sauraron ka, ya sallah lafiya.
Ina nisa ma da akwatin radio. Ina nisa ma da akwatin radio.
To da fatan ya yi sallah lafiya, amma da ka ɗan rage akwatin talabijin naka malam wanda ka kira daga Ghana.
Malam Musa ne daga Malam Musa ba Malam daga ba.
To ina ganin yan uwa wanda suke control kuna iya gyara mu layin malam wanda kira daga Ghana duk da babu sunan shi akai. Malam Aliyu, na zo ina tare da kai muka samu kira, kuma kiran ma dai ba mu fahimci juna ba, wani dan uwa ne daga Ghana ya kira. Da fatan yan Ghana gaba ɗaya sun yi sallah lafiya, dukkan wanda suke cikin Ghana da wajen 'yan Ghana gaba ɗaya su ma muna musu fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sun yi sallah lafiya. Sai in dawo wajen Malam Aliyu, ɗazu ka fara ka ƙare da cikin familin gida har ka dira wajen yayannu da ƙannai duka gaba ɗaya ka ƙare da su. Yanzu ina za mu dira kuma ina za ka je ka tura saƙon gaisuwar ka da barka da sallah?
Yayannin dai za a fara, zan Zan ƙarasa ga yayan nan.
A baka ƙarasa ba?
Eh, ba ƙarasa ba.
To shikenan, amma ba ya wuce mutum biyar ba.
To shikenan, ba matsala. Da farko dai zan miƙa gaisuwa ta ga babban yayanmu Awal Muhammad Ibrahim Director, sai mabiyinsa Ibrahim Muhammad Ibrahim, sai Alhaji Sani da Alhaji Salisu da Rabi'u da Ka'abu da kuma Malam Salahu, sai kuma Abubakar, sai Umar.
To kaji 10 kenan.
Sai kuma mata, ina so in miƙa gaisuwa ta ga babban yayanmu Zainab da kuma Zara'u da Maijidda da Sadiya da babba antina Anti Zulai. Wannan gaisuwa ce ta musamman gare ta.
To shikenan, Allah sa suna jin kuma Allah sa sun yi sallah lafiya.
Sai kuma Khadija, sai Sumayya, sai Aisha.
To zan daka ma burki daga Sumayya, ina ga ina da kira zan je. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A'a, Ummu Ammar daga Najeriya. Hajiya, da fatan an yi sallah lafiya.
Mun yi sallah kalau, kuma kun yi sallah lafiya da iyalanku duka da ma'aikatan Afirka TV.
Lafiya ƙalau. Duka Lafiya kalau muka yi sallah, Hajiya, da fatan an yi sallah lafiya kuma can wajen ku.
To Allah, mun yi sallah kalau, Allah shi maimaita mana, Allah shi karɓi ibadunmu.
Amin amin. Ya su Hunayf suka yi sallah da su amma su Nafisa duka, da fatan sun yi sallah lafiya.
Kowa lafiya ƙalau, Kowa lafiya kalau, alhamdulillah.
To madalla madalla. To Hajiya, kuna da kuma dama ta gaida mutum biyar wanda za ku gaisar da shi, kuna iya fara.
To alhamdulillah. Da farko dai ina gaida familin Abu Suleiman, Sheikh Muhammad Abu Suleiman, limamin Sultan Bello.
To da fatan sun yi sallah lafiya, Hajiya.
Su gaba ɗaya duka, da fatan sun yi sallah lafiya.
Amin.
Ina gaida familin mu da yake Gombe duka gaba ɗaya, su ma da fatan sun yi sallah lafiya.
To Allahumma amin.
Sannan kuma 'yan uwana na nan Anguwar Rogo, daga nan muke da su cikin gari da muke da awa da su, su ma da fatan sun yi sallah lafiya.
To amin amin.
Allah maɗaukakin sarki ya maimaita mana.
Hajiya.
Kuma ina wa ɗan uwa musulmi gaba ɗaya na duniya gaba ɗaya barka da sallah.
To da fatan kowa ya sallah lafiya.
Musamman kuma da waɗanda suka yi aikin hajji, Ubangiji su ma Allah ya karɓa musu, waɗanda ba su je ba Allah ya kira su, waɗanda suka je kuma Allah ya maimaita mana.
Amin amin Hajiya.
Allah ya sa ya karɓi ibadunmu da muka yi a cikin wannan wata mai alfarma.
Allahumma amin.
Allah ya saka muku da alkhairi, madalla.
To madalla, muna godiya Hajiya, Allah saka da alkhairi.
Barakallahu fikum. Amin, madalla.
To sai an jima ku, Hajiya. To malam, amma ina gani ai daga nan da bakin su mai mun daka man barki, za mu je wajen malam dan uwa Abdulsamad. Malam Abdulsamad, ka gama familin Alhaji Malam Awal, aka shiga kai ma yayannu duka gaba ɗaya da malamai. Ban so yanzu ina zaka dira ba.
Zan ci gaba wajen malamai insha Allah.
To shikenan, ba laifi, a ci gaba.
Da sauran 'yan uwa kuma haka. Ina gaida babban daga cikin manyan malamanmu shine Malam Bukhari, ina fata ya sallah cikin ƙoshin lafiya, da kuma Malam Muhammad Alhaji, shi ma ina fata ya sallah cikin ƙoshin lafiya, da kuma Malam Mustapha da Malam Jafar da dai sauran dukkan malumma, da kuma yayata ita ce Saratu Muhammad, ina fata ita ma ta sallah cikin ƙoshin lafiya, da ƙanina Mu'azu da kuma Suleiman da su Usama da dai dukkan ƙannena duka, ina fatan su ma su yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da kuma abokanan ma'aifiyata tun daga Tante Zahara duka da su Hajjiya Rikiya da su Malama Ayyum da dukkan dai abokanan nata, ina musu fatan su yi sallah cikin ƙoshin lafiya, da kuma abokanaina daga Muhammad Sa'id da su Abdullahi da kuma su Malam Musa da Adamu da Ibrahim Agishi da dai sauransu duka, ban manta da su ba duka, ina musu fatan barka da sallah baki ɗansu.
Ibrahim bakin nan tsagayen agaji kafin mu je wajen abokanai. Zan dawo, amma Malam ya ba wajen ka, wajen Malam Ahmadu zan koma, saboda naga kai mutanen naka suna da kan ka karar da su kafin ka dawo wajen ka. Zan koma wajen Malam Ahmadu Zakari Nafi. Malam Ahmadu, mun ji an gaida iyaye da abokan arziki, ina kuma yanzu za a dirawa yanzu?
To yanzu sauran abokai za a isar masu da saƙo.
To shikenan, ba laifi. A suna da yawa kenan, su ma ba su kare ba.
Suna da yawa.
To amma kafin nan ina da amsa, zan karɓa waya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Musa Baban Yaro daga Ghana.
To Malam Musa Baban Yaro daga Ghana.
Ghana. Eh, a jira Ghana.
To da fatan Malam Musa ka yi sallah lafiya. To alhamdulillah. Malam Musa, ya kuka yi sallah a Ghana? Ta Malam Musa Baban Yaro daga Ghana. Malam Ahmadu Zakari Nafi'u, zan dawo wajenka.
Za ka farawa kuma muka samu kira kenan, kana dama ka ci gaba.
Na'am, da farko ina gaida abokina Nasir Ya'u wanda yake University Abdou Moumouni Niamey. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta barka da sallah da patron ina Maitre Salisu.
Mai gidanka kenan.
Na mai gidana wanda yake enseignant ne a commune rurale de Yekwa. Kuma ina miƙa saƙon gaisuwa na zuwa ga Abdulrazak Salisu wanda yake infirmier ne shi ma. Kuma ina miƙa saƙon barka da sallata da zuwa kakata Hajiya Sakina.
To Allah
Da fatan dai su ma sun yi sallah lafiya.
Amin, amin.
Kuma daga nan zan haura in yi jihar Maradi. Nan ma ina gaida tonton ina Mamman Yarima.
To a wace unguwa yake Maradi?
To a cikin commune ne yake na Mai.
A cikin Mai, to Allah sa yana jin
Yana gaida shi da usurar shi gaba ɗaya da fatan sun yi sallah lafiya. Daga kunan kuma za mu haura mu zo Ghana. Ina da aboki wanda ake ce mai Shehu, shi ma ina mai fatan ya yi sallah lafiya.
Ko 'yan Ghana suna ta kira kenan, Allah sa yana sauraro.
Allah sa yana saurare da wanga lokacin, ina mai barka da sallah.
Allahumma amin.
Daga nan kuma za mu haura Saudiya, muna sake muna gaida Malam Abdu da fatan shi ma ya yi sallah lafiya kuma da usrar shi gaba ɗaya.
To
Ba zan manta ba da Haji Tahir wanda suke tare, shi ma ina mai kusa Amin ya rabb.
Allah sa su yi sallah lafiya. To Malam Yahaya, ina gani dauri ya zo kanka kenan, ta zagayo.
Ainihin iska nake tara.
A kenan ina gani akwai buhu buhu kenan.
Akwai su da yawa.
To ba laifi, ai kana dama, amma dai yanzu mutum 10 ne kawai. Dan idan ka kai 10 zan tsaye da kai.
To ma mishkila.
To yanzu ina ji daga ina kuma an kare dai wannan, na san family dai an kare. Har ka shiga.
A ba mu daga cikin family.
Ba mu ba? To shikenan, ina Allah sa lokaci ta Allah sa lokaci kana ga muna da nama yana jiran mu, kuma masu kallo suna jiran mu.
Gaskiya ne. To da farko dai kafin in je ko ina in yi nisa, ina gaida gaba ɗaya familin NBK ke so mai son ka da yake Gashuwa, da wanda suke Abuja, da wanda suke me yake da suna Adamawa, da wanda suke Taraba, da kuma wanda suke Saudiya, duka da fatan sun yi sallah lafiya. Bil akhas kuma ina gaida babban yayanmu shine Umar Ahmad.
Gaisuwa ta Kanas kenan.
Eh, Umar Ahmad Muhammad shine muke cewa Umar Ahmad Yaro NBK ke so mai son ka. Akwai ƙanina Ibrahim, shi ma yana Kano. Ibrahim Ahmad Muhammad NBK ke so mai son ka, da Bashir Ahmad Muhammad NBK ke so mai son ka, da kuma babban antinmu a ce mata Hauwa, ita ma Ahmad NBK ke so mai son ka. Sai anti Zara, ita ma Ahmad NBK ke so mai son ka. Sai anti Hadiza da take Taraba, take kai Adamawa.
To Allah ya sa duka Wannan duk wanda ka zana nan, Allah ya sa gaba ɗayansu suna sauraron.
Da fatan duk sun yi sallah lafiya, Allah ya maimaita mana. Sai kuma bil akhas kuma.
Ita ma gaisuwa ta musamman.
Eh, bil akhas al akhas. Eh, ina gaida ƙannena wanda suke kamar mata zan ce, wanda suke gidajen mazajensu. Akwai Zainab, akwai Aisha, akwai Hadiza, akwai Ummi, 'yan biyun gidanmu kenan. Sai kuma akwai shi ma Abba, shi ma 'yan biyun gidanmu ne da yake mata namiji da mace ne. Sai kuma ƙanina da yake Kebbi, da kuma sauran 'yan uwan babana da suke Kebbi da na Zamfara.
Ka gani yanzu ka kai miliyan 1 Malam Yahaya, ya isa haka nan Malam Yahaya. Wannan malam yana da saura shi ma. Malam Aliyu, ko ba haka nan ba? Ka gani ya raga ma.
Sosai ma.
Ka zana kusan ya kai miliyan 1 fa.
Eh, to ai akhas ne ake yi.
A wai har yanzu dukkan ta musamman ce biktisar.
Eh, biktisar ne. Ana A taƙaice ne ake taƙaitawa.
A taƙaice ne ake yi. To yana gani ni ma kan manta zan koma wajen malamai na. Ba zan manta ba da mudir ɗin makarantar Madrasatul Mufidatul Islamiyya cewa Musa Hame Maiga, da fatan ya yi sallah lafiya. Sannan sai kuma duka gaba ɗayan ma'aikatan da suke aiki a ƙarƙashin shi, ina musu fatan sun yi sallah lafiya. Sannan sai kuma ba zan manta ba da majalisin da Alhaji Adamu Arzika cewa da babana yake zama a Zakiya kenan, akwai Alhaji Kasim, ba zan manta da shi ba, Alhaji Sa'adu, da dai dukka wannan majalisin, ina fatan sun yi sallah lafiya. Sannan sai kuma akwai wani majalisi na biyu shi ma da kusan dai bai da nisa da juna, nan wajejen 'yan kabu-kabu, su Muntari, su Tijjani, su Ashafura, su Bangalo Sa'adu kenan. Sai kuma aboki dan uwa Alhaji Sani Alhaji Nas, shi ma ina mushi fatan ya yi sallah lafiya da shi da iyalan shi. Sannan sai kuma Malam Abdulrazak mai kasa mai discotheque Islamic kenan a nan bakin 17, shi ma ina fatan Allah ya sa ya yi sallah lafiya. Malam Aliyu, yanzu ba da kai zan fara ba, ina ga zan koma wajen Malam Abdulsamad.
To, masha
Malam Abdulsamad, Kafin mu ba da abin magana wajen Malam Amadu Zakari Nafi'u, ka fara ka zazzano malamai har ka tsaya kana kan 'yan agaji. To yanzu 'yan agaji ina gani gaba ɗaya ni na gaida su, ba sai ka gaida su ba. Yanzu kenan za ka iya ɗauka ka ci gaba saboda familin suna da yawa kenan, saboda wannan dama ce ta gaishe-gaishen sallah. Bismillah.
Musamman na manta da babban malami na shine Malam Sheikh Ilyas a Niamey. Na miƙa sahihiyar gaisuwa zuwa gare shi kuma da barka da sallah, fata ya sallah cikin ƙoshin lafiya. Bayan haka ina miƙa gaisuwa ta sallah zuwa ga kakannina daga Alhaji Garba da kuma Ayyam, Hajiya Ayyam da kuma Gwamma da kuma Abu da kuma Ayya, duka ina miƙa barka ta da sallah zuwa gare su.
To, Allah sa su yi sallah
Bayan haka kuma ina miƙa barka ta da sallah zuwa ga ƙanwata Maryam da kuma Ruqayya da Zainab da Lamira da dukkan dai sauran ƙannena. Bayan haka kuma ina miƙa gaisuwa ta da sallah zuwa ga kakata har yanzu Hajiya Abu. Ina fata ita ma ta yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Da kuma ƙannen mahaifiyata akwai Fati, akwai Anzale, akwai Tanti Umma, kuma akwai
Suna da yawa.
Tanti Ibrahim, akwai Tantan Sha'ibu.
Allah sa dukkan gaba ɗaya su yi sallah lafiya. Amma zan da kama
Da kuma dukkan su da suna da yawa, ina fatan duka da kace su yi sallah lafiya.
Malam Abdulsamad, Za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci, za mu je mu ɗan huta, mu ɗan sha shayi, mu wannan ɗan abin da ke gaban mu ina gani shi ma mu ɗan mushi aiki. Ko Malam Yahaya?
A gaskiya.
To masu kallo, kar ku yi nisa da akwatunan talabijin naku, za mu je mu ɗan huta, mu ɗan sha shayi, mu ɗan sha ruwa, mu ɗan ci wannan nama. Kar ku yi nisa da akwatunan talabijin naku, sai mun dawo.
Ya karɓa mana duk ayyukanmu. Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu. Allah ya karɓa mana duk ayyukanmu. Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku fatan alheri, muna muku barka da sallah. Muna roƙon al'umman zaman lafiya ma al'umman Togo da duk duniya baki ɗaya. Kuma iyayenmu da suka gabatar mu, Allah ya ji kansu, Allah ya saka. Mu kuma da muka saura, in namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna muku fatan, muna muku barka da sallah. Allah ya haɗa hankulanmu, Allah ya taimake mu. Kuma Africa TV, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum ya jama'a musulmi. Ni ne Malam Garba Ashama. Ina gaida kowa da kowa, musulman duniya duka. Muna muku barka da sallah. Allah maimaita muna, Allah ji ƙan magabatanmu. Allah ya sa mun yi duniya lafiya. Salamu salamu. Assalamu alaikum.
Allah ya karɓa mana duk ayyukanmu. Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu. Allah ya karɓa mana duk ayyukanmu. Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu.
To, 'yan uwa masu kallon Afirka TV, kun ga dai ina gani mun je takaitaccen hutun rabin lokaci, mun dawo, mun ɗan sha shayi, mun sha ruwa. Abin da dai bai ƙare ba, yana nan yana jiran ku. Kuma kenan za ku iya shigowa don a fafata tare kenan. Kafin mu je hutun rabin lokaci muna tattauna ne, ko da yake barka da sallah ce. Muna ta wanda ga wanda ya ƙinci shirin kenan, shi ma zai iya kira a lambobin Afirka TV don shi ma ya ba da gudunmuwar shi ko kuma ya yi gaishe-gaishen shi na sallah. Sannan kafin mu tai, kun ga sarkin Alhaji Mamuda na Togo kenan, su ma 'yan Togo gaba ɗaya ba mu manta da su ba, muna musu barka da sallah da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa sun yi sallah lafiya, kuma Allah ya maimaita musu ta baɗin baɗaɗa. Sannan sai kuma 'yan Ghana su ma, duk da mun samu kira daga Ghana ma ba mu samu fahimtar juna ba, su ma ba za mu manta da su ba gaba ɗaya, cewa Allah ya sa sun yi sallah lafiya. Sannan sai kuma za mu dawowa nan cikin kenan ɗakin watsa shiri na Afirka TV 3. Ba za mu manta ba da duka ma'aikatan Afirka TV 3, muna fatan su ma sun yi sallah lafiya. Sannan sai kuma saƙo na musamman ga daraktan Afirka TV 3, Umar Alhaji Yusuf, ga Abdulaziz, sabon darakta ba? Ga Malam Abdulaziz Sala.
Malam Umar ya ce yana jinjina gaisuwa, ya ce tashi ta musamman, sannan kuma sakonnin gaisuwarka da kai da jama'a ka gaba ɗaya gobe insha Allah subhanahu wa ta'ala za a nuna shi a talabijin Afirka TV3. Sannan sai mu dawo cikin kenan studio. Malam Aliyu, ina ga zan dawo gare ka. Mun riga mun gama da Abdulsamad mun sai dai kuma wata dawowa insha Allah. Kenan kana iya daɗawa akan abin da ka zazzana baya.
Yanzu zan miƙa gaisuwa ta ne ga sauran family, kamar farko kakata dai, Hajiya wacce muke ce mata Hajiya Safiya, da kuma ita ma babarta, kakar babanmu kenan, da fatan sun yi sallah lafiya. Sannan kuma sai ƙannan mahaifiyata Hajiya Skola da Hajiya Umma, fatan duk sun yi sallah lafiya da 'ya'yansu kamar su Alhaji Baba da su Zainab da su Umar da su duk dai ina miƙa musu fatan gaisuwa, fatan sun yi sallah lafiya.
To, Allah sa sun yi sallah Lafiya.
Sai kuma sauran 'ya'ya da jikoki.
Haka duro 'ya'ya, to yanzu 'ya'yan nan ka bar su sai wani dawa.
Ai ban je goma ba, goma ba su cika ba.
A'a, wannan ai wannan miliyan miliyan kaza da malami.
To shi ke.
To yanzu ina gani dai dauri ya dawo kaina ni yanzu. Ba zan manta ba da abokanai na, muna da wani majalisi da ake ce ma 2015. Su ma da fatan ina ganin sun yi sallah lafiya tun daga malam eh.
Abokanan kandi kenan.
Eh mana, dubu majalisi ne 2015, ma'ana shi 2015. So ka san tarihi ne wannan 2015 ɗin.
Abokanan karatu kenan.
Eh, abokanan dai zama dai da wasu abubuwa can da ba. Abokan arziki ne ba zan manta da su ba gaskiya. Don haka kenan muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sun yi sallah lafiya. Sannan sai ba zan manta ba kuma da abokina shi ma Sarki cewa Mutari, da fatan shi ma ya sallah lafiya. Sannan sai kuma abokina shi ma Ustaz Sani Abdu, ko da ke Sani Abdun yawa gare su, ina da Sani Abdu Rich, ina da Sani Abdu Alhaji.
Sai kai.
Eh, kenan dukansu gaba ɗaya idan suna ji kenan da fatan sun yi sallah lafiya. To ina gani Malam Nafi'u, zan dawo wajenka.
To.
Kenan ina gani sauran wanda ka baka da gaida ba kenan kana iya, amma ina gani yanzu duk cikin Damagaram kake baka sa sai Maraɗi sau guda da
Shi Maraɗi da na fita, eh, amma yanzu fursa ce wanda za a gaida sauran jama'a.
To shikenan, ba laifi, kana da dama.
Kamar ina iya fara daga Doso, ina da grand frère wanda yake fonctionnaire ne.
Ai, akwai yayanka kenan cikin Doso.
Isiya. Ina miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga Isiya da fatan yayi sallah lafiya.
To Allah ya sa ya sallah.
Kuma daga nan ina gaida kuzan ina Kadar da shi da amaryar shi duka, ina musu barka da sallah.
To Allah ya sa sun yi sallah.
Daga nan kuma zan sake dawowa cikin Zandar sun da abubuwan suna da yawa. Ina gaida Sanusi da duka kuma sauran abokan wanda suke fada Somi Sanka.
Somi Sanka.
Saboda sunan aka ce a zano sunansa ana iya ɗaukar lokacin gaba ɗaya, amma duka wannan saƙo ne na fada. Muna gaida su da fatan sun yi sallah lafiya. Shi kuma kuzan ina Mustapha da abokina Babaye, da fatan duka sun yi sallah lafiya. Kuma ba zan manta ba da Sanin Kalla da Usra shi gaba ɗaya, muna musu fatan alheri da fatan sun yi sallah lafiya.
To Allah sa sun yi sallah lafiya. Ina gani duk za ku yi tuya ku manta da albasa. Bari da in tuna muku in taimaka muku, saboda gaskiya ba ni son ku fita daga nan wani a dinga shaƙe mutum. A kama wulanta ina gani to kun gama ana ce mun kamar lokaci ya kusa. Ba nan da na tuna ba. Har yanzu ban ji ba kun yi gaishe gaishe.
A da ai.
A ce wala.
Eh, wai slow nake ne ai.
Ko da ke ashe A'a, na manta.
Slow nake.
Ashe duka nan ina ganin kenan kattan kashin gobara ne.
Eh, a
Shi wancan
Da an ce wuta wuta kawai za ku za ku.
Wancan na zamani ake, akwai WhatsApp, akwai abubuwa tana ake aika saƙon
Amma akwai babban niyya.
Ah, to akwai babban niyya kenan.
Yawwa sosai.
Kenan dai da nace kenan.
Akwai babban niyya, niyyan ƙarfi.
Malam Aliyu, duk gemun da karɓa duk ashe kawai babu wala wala. Subhanallah. To ba laifi.
Garib.
Karibu kenan, kusa an kusa. To Allah cika niyya insha Allah, ba laifi. Kenan yanzu ina gani Malam Haya wannan daurin ka ne, ban san za ka kiran sunayensu ne ka faɗa ko kuma.
Ai da yake suna da yawa shine ake sa su, abin da yasa ake dubarar da yasa ake sa su cikin kausaini a ambaci gaba ɗaya family din, saboda kada wanda bai ji ba, wani bai ji an ambaci sunan shi ba.
Ya yi tunanin an manta da shi ne. A yayi haƙuri don saboda yanayin lokacin bai da Ba shi da tsawo.
Gaskiya ne. Bai da tsawo ba. In aka samu wata dama ma za a faɗi sunan shi ma insha Allah.
So yanzu ma ina ƙara gode, ina ƙara miƙa gaisuwa ga ƙanina Bakura Ahmad Muhammad NBKK, wanda ke karatu a garin Bauchi, yana NYSC shi kuma. Sai kuma akwai ɗaya Abdullahi Ahmad Muhammad NBKK Soma Sankashin kuma da ke cikin garin Damaturu. Sai kuma mamana ita ma ya gana, ita kuma da take cikin garin Gaidan take da zama. To da fatan duk sun yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana baɗin baɗaɗa. Shekara mai zuwa kuma ya same mu insha Allah. Mun yi tasjili, mun yi registration.
Kun yi registration kenan, za ku shiga cikin. Allah tabbatar da alkhairi insha Allah.
Jazakumullahu khair, barakallahu fiik.
To ina dai nima ba zan fitar daga cikin garin Maraɗi ba, na tuna da wasu jigajigan malamai. Gaskiya bai kamata ba a ce mun tashi daga wannan majalisin ba mu gaishe su ba. Muna fatan Malam Abubakar Ibrahim Haddasana cewa ya yi sallah lafiya. Sannan sai kuma zan koma wajen Malam Hassan Jibril, shi ma da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya yi sallah lafiya. Sai Malam Lawali Kurte, sannan sai Malam Tahir Yahaya, sai sannan sai Malam Abdullahi da kuma sauran diddai malaman da suke cikin garin Maraɗi. Kenan za mu jam'i gaba ɗaya mu ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa sun yi sallah lafiya. Sannan sai kuma Malam Riyadun Ishaq, shi ma da fatan ya yi sallah lafiya da shi da iyalan shi. Sannan sai kuma ba zan manta ba da babanmu, babban babanmu wanda gaskiya sananne ne wajen hidimar addinin Musulunci, cewa da Alhaji Rabi Ɗan Caduwa, cewa shi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya yi sallah lafiya da shi da iyalan shi gaba ɗaya. Sai abokina, ƙanina Mustapha Rabe Ƙane, da fatan ya yi sallah lafiya. Sannan sai kuma shi ma ba zan manta ba da abokin shi Mustapha Malam Jafaru, cewa ɗan gidan Carance. To na hita daga Maraɗi zan shiga cikin Tsibiri. Malam ya baka yarda ba kenan?
A to ai na ga.
To shi kenan, yanzu ina gani in ma ba da ne zan ba malam, saboda sauran minti 1 mu can mun canye lokacin mu gaba ɗaya. Sauran minti 1, ina gani kenan minti ɗayan da za a rage ko canki canka zami wajen wa zai fara?
Eh, to.
Suna buƙata.
To shi kenan, cikin minti 1 ni zan ba kowa mutum minti 1. Malam Abu Samad, minti 1.
Ina ƙara ba da gaisuwa ta zuwa ga abokina, ko in ce barka da sallah ta, shine Bashir Imamu a garin Maradi, da kuma sauran malumma na garin Maradi, da kuma malamaina na garin Zamfara, Malam Kabiru Maru da kuma Malam Awal Khamis, da kuma abokina har yanzu shine Hamza wanda ke Turkiya, ina masa barka da sallah zuwa gare shi, da kuma Bashir Shagi da dai sauran dukkanin abokanaina, ina mika barka da sallah zuwa gare su.
To balahi malam, ka ce minti 1.
To zan miƙa gaisuwa ta ga Malam Usaini da kuma Aminu da kuma Fatima da Usama da Katim da Hasna da kuma Jafar.
Allah sa sun yi sallah lafiya. Na ga jawo su ne kake tai Malam Aliyu da kai Ah, malam ya minti 1.
Da kuma su Mus'ab.
So ina gaida babban malaminmu wanda ke garin Gashuwa, Malam Muhammad Rabi'u College, wanda ake ce mishi Malam Rabi'u College. Da fatan ya yi sallah lafiya. Da akwai Malam Adamu Katuzu, shi ma da fatan ya yi sallah lafiya. Akwai abokanan da'awa wanda muke masallaci ɗaya da su, su Malam Yunus, su Malam Nasiru Albanin Gashuwa, da su Malam Abdullahi Injiniya, da su Malam wa yake da suna Malam Abubakar.
Ake gwagwarmaya kenan. Ka gani ka manta sunan shi, Malam Abubakar, shi kenan, da fatan sun yi sallah lafiya.
Abubakar kuma mutanen Jidda. Mutanen Jidda gaba ɗaya, ya yi Sale, ya yi Aliyu gaba ɗaya.
Jidda gaba ɗaya. Kai.
Ya yi Sale, ya yi Aliyu.
Wannan miliyoyi ne mutanen.
Eh, a to a.
To Malam Nafi'u.
To a gulguje ina mika saƙon barka da sallah ga babban malamin wanda ke da Magaram, Malam Umaru Dispenser, da kuma babban abokina da yake University de Zinder, Mama Ashiru, wanda aka yi sani da Teka, da kuma sauran abokan da su bai sunan su ba, duka muna tana da su. Abu ne dai na lokaci, shi yasa duka muna tana da su, muna musu barka da sallah. Allah maimaita mana, Allah sa an yi sallah lafiya.
To.
Ai tuya an manta da abin nan.
Albasa ko?
Eh, yau ina ba da sayar gaisuwa ta ko barka da sallah zuwa ga Musa Magawata da kuma Umar Ariba da kuma wanda ke gabatar da shirin da kuma sukan ma'aikatan Afirka TV, muna ba da
Ai, ka ce Afirka TV.
To balahi Balahi, Allah saka da alkhairi.
Barka da sallah zuwa gare su insha Allah.
Yan uwa masu kallon Afirka TV, kun dai ga nishaɗin sallah, kuma ba a bar ku a baya ba, kun shigo kun yi gaishe gaishen ku. Kuma wannan shiri zai dinga zo muku ko daidai wannan lokacin da muka fara kenan. Kenan za ku iya kira a lambobin Afirka TV 3 kuma don ku ba da gaisuwar ku ta barka da sallah. Dama ce kenan, kuna iya amfani da wannan dama. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba da ikon kira, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa a ci nama lafiya. Ba abin da ya rage mu wannan zama namu sai dai godiya ga abokan aiki wanda suka taya mu wannan shirin namu ya zo muku kai tsaye, tun daga masu ɗaukar hoto cewa da Abdulrahman shi da kuma Ammar Tajuddin Baban Lujai, sai kuma wanda suke can cikin control, Malam Umar Alhaji Yusuf tare da Muhammad Ibrahim, ga sanan kuna ganin su, sabon darakta Umar Alhaji Yusuf.
Sabon
Sai ga abbanan Ahmad Ishaq, shi ma ina ganin shi ya zo ya tsaya yana ta hotuna dai, gashi nan kuna ganin shi. Sannan sai kuma darakta na haɗin kan gamayya gaba ɗaya, shi ma shi Malam Sani Musa Magawata, da shi ma yana nan yana ta guje-guje cewa kan. Sai kuma wanda direban gidan TV, shi ma wanda ya kawo wannan bakin kuka gansu a akwatunan talabijin naku, shine Ahmad Isa Amma Ahmad kenan. Sai kuma dan uwa wannan Babikir, shi ma wanda shi ya soya mana wannan nama, ina gani ya kawo mu shi, kuna ganin shi, wanda kuma ina gani daga can kuna motsa bakin ku, shi ma da fatan ba za mu manta da shi ba. Sannan sai kuma wanda ya ba da umarnin shirin gaba ɗaya shine Hani Ali Mahmud. Dukkansu gaba ɗaya da baƙi na da suke cikin studio nan ne, tun daga Aliyu Muhammad Ibrahim da kuma Abdulsamad Muhammad Ma'azu, sai kuma malam dan uwa abokin aiki abokin gwagwarmaya Yahya Ahmad Muhammad, sai kuma Malam Ahmadu Zakari Nafi'u, sai ni da na jagoranci shirin, Shahir Adam Arzika, da ke cewa sai wata haɗuwa idan mai kowa mai komi ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mana duk ayyukanmu. Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu, Allah ya karɓa mana duk ayyukanmu. Barka da sallah, Allah dai ya ji kanmu. Ranar murna ce da yawan ƙauna, Allah ya maimaita mana ranar sallah. Ranar murna ce da yawan ƙauna, Allah ya maimaita mana ranar sallah. Allah ya nuna mana baɗin baɗaɗa. Ka zo ka ya idi da alkhairi da annashuwa, muna ta murna da raha, muna ta yin afuwa. Ka zo ka ya idi da alkhairi da annashuwa, muna ta murna da raha, muna ta yin afuwa.